A cikin wasiƙa wadda na gani, duk wasiƙun suna da muhimmanci, amma wadda zan fara karantawa shine Alhaji Yusuf Bala Nagarta daga kasuwar Fanteki ke cewa, to ai malam, wasu na gudun shiga harkar fina-finai ne saboda mummunan tunani da ake danganta shi da su 'yan fim. Yanzu idan yadda muke maganan nan, idan yanzu ko da mutanen kirki su ci, to ya kamata fa tunanin nan fa ya shige mu, mu ma mu fara fim ɗin nan. To ya muke tunani wajen wayar da kansu mutanen kirki cewar kada wancan tsoron zargin mai zargi ya hana su shiga don su ga cewar sun zo da abu? Koko mutum zai iya shiga wancan harkar fim ɗin a hankali a hankali, yana iya wasa ga abin da zai iya na ga gyaran da zai iya kawo a ciki?
Wallahi wato duk hanyoyi ne guda biyu, kuma mutum zai dubi ya ga wanda zai fi masa sauƙi, wanda zai iya aiwatarwa cikin sauƙi ba da wahala ba. Amma shi babban abin da yake da muhimmanci shine su mutanen kirki duk lokacin da suke so su samar da abu irin nasu, to yana buƙatan a zauna a tattauna, misali a sami musayan yawu tsakanin malamai masana na masana, ba wai kawai mutumin da zai zo kawai ya jawo maka aya ko hadisi ya ce maka abu kaza haramun ne ko kaza ba. A'a, just a zo a zauna, saboda akwai usulul fiqh, shine ma abin da ɗazu nake so in isa zuwa gare shi, cewa wato summary na tunani, yanda musulunci ya girmama sha'anin tunani, shine yana komawa zuwa ga ilimin usulul fiqh. Saboda zaka je ka samu ilimi ne da aka tsara shi domin tunani ya kasance yana da mahalli wajen gano hikima ko dalili ko azanci na aya da ta ce kaza, to meye hukunce-hukuncen da yake ƙarƙashin wannan aya, kowane hukunce-hukunce ne suke ƙarƙashin wannan hadisi, wanda malamai masana sun san waɗannan abubuwan.
Na'am.
To yana buƙatan gaskiya a ce akwai gamayya na malamai wanda za su nazarci waɗannan hanyoyin. Saboda alhamdulillahi Najeriya ba farau ba ce in za a yi. Saboda akwai ƙasashe daga cikin ƙasashen al'ummar musulmi irin su Masar, balma akwai 'yan fina-finan da su ƙarshe sun tuba, sun bar irin waɗancan fina-finan na baɗala, sun koma su in dai ba fina-finai ne za a yi da suka shafi gyara tarbiyya ko isar da saƙon musulunci ba za a gansu a ciki ba.
Ba za su shiga ba, na'am.
Kuma duk abin da suke buƙata a rayuwarsu za su samu. Duk abin da suke buƙata a rayuwarsu, saboda kamar Ustazu Dr. Yusuf Al-Qaradawi ya yi ƙoƙari ƙwarai a wannan ɓangaren wajen seta wasu 'yan fina-finai da ba kai a buɗe ba ɗaura ɗan kwali, amma ya jawo su koma suna ɗaura ɗan kwali. Da suna ganin musulunci addini na ƙauyanci, suka gane cewa ya fahimtar da su cewa addini ne na zamani na rayuwa, bai hana su 'yancin su ba, irin waɗannan abubuwan. To still muna buƙatan malamai da za su jawo irin waɗannan mutanen jika don su nusantar da su, su nuna musu hanyoyin da ya fi kamata su aiwatar da abubuwan da ya kamata.
Malam, kusan da yake tun da ka tsaya kusan fim ɗin shirin namu zai kare a wannan fage da ka ɗauko, malam. Da yake
Wallahi akramakallah, akwai point, akwai nukɗa nukɗa kusan 13 wallahi.
la haula wala
Kuma yanzu ina tsammani kusan na farko dai muke ciki.
muke ciki ko? To kuma na farkon nan yanzu dai idan ba a ba wannan gaban muhimmanci ba, to zai zama kawai mun ɗauko magana ne ba mu je inda ya kamata ba. Wani ƙorafi da yake damun su kansu masu shirya harkar fina-finai ɗin da daga cikinsu akwai gaskiya masana addini.
Gaskiya ne. Na'am.
Gwargwado cikin producers ɗin da har su masu yan fim ɗin duka ana samun gwargwado, akwai da duk gwargwado sun samu addini ta tarbiyya gwargwado. Sai yauwa sai dai wanda ya bar kan shi lalace shine lalace.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Da yawa wani lokaci idan aka yi fim ya yi kusa da addini sosai, damuwarsu shine aka kashi kasuwa bai cika samun kasuwa kai tsaye daidai da wanda ba irin na addini gaba ɗaya ba. Ban san malam waya dan na san idan wannan bayani idan ba mu zo da matsalolin da suke fama da su ba, to ba lalle ne a ce wace irin gudunmowa ce ake ganin cewa idan har an yi fim wanda yake da alaƙa da addini a ce al'umma za ta iya ba wannan.
Eh, ka san misali guda ɗaya gaskiya da zan iya bayarwa shi zan koma zuwa wancan fim ɗin Izzar So.
Na'am.
Da yanda nake fahimtar mutane da yawa suna bibiyan wannan fim ɗin da tasirinsa. To ina ganin ya kamata mu tambayi kanmu wai me yasa wannan fim ɗin ya karɓu?
To.
Eh, yana buƙatar mu. Tare da kasancewa akwai tsokaci, akwai abubuwan da nake gani Ƙila sun sha bamban da shi yanda marubucin fim ɗin yake gani. To amma dai fim ne wanda za ka je ka samu akwai seti na tarbiyya da addini na amma kuma shi tambayan da al'umma ya kamata su amsa, me yasa fim ɗin ya karɓu? Kaga kenan kuma gaskiya ya karɓin, saboda duk inda ka je za ka ji ana ba da labarin shi, ana kaza, yauwa, ana faɗa gaskiya.
Eh, gaskiya Izzar soyayya, Izzar soyayya, Izzar so lalle.
To in dai za a yi misali irin wa'annan producers ɗin da wa'annan marubutan, in har za a ƙarfafe su, to za su zo maka da abubuwa na ban mamaki ƙwarai. Amma akramakumullahu, fina-finanmu sun koma kawai na nuna tsafi da matsafata da matsala. Ko kuma nuna kawai shiga mota ko kuma auren aure na alfahari. Misali wanda an tarbiyyantar da yanzu yara mata kawai ya zaki samu mijin da zaki more rayuwa. Don haka aure yanzu ba ya kusan tashi daga responsibility, yana ƙoƙarin ya koma kawai wani abun nan kawai hobby ne. In ina so to kuma in ma ina son ma to akwai irin kalan namijin da zan iya rayuwa da shi. Haka su ma wasu mazan suke kallo. Kawai an maida rayuwan kaman wani wasa ne kawai. Eh, cewa zan iya yin samun kaza, zan iya samun kaza, zan iya abin nan kaza. To dole yana buƙatar mutane a maida su zuwa ga realitin rayuwa da abubuwan da zai saita su da gaske. Ba wai kawai abin nan wasanni irin waɗannan abubuwan ba. Eh.